Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na tarihin Momee Gombe. A wannan bidiyo za mu ba da tarihi cikakke na Momee Gombe, ina aka haife ta, ina ta fito, ina ta zo, me ta fara yi, da abin da take yi da kuma abin da take shirin yi a cikin wannan bidiyo. Jama'a, da Allah idan yau ne farkon ku zuwan wannan tasha, to da Allah muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka sauƙi wani sabon shiri a nan gaba. So za ku ji tarihin Momee Gombe. Idan akwai wani abu akan ko fiye da abin da muka faɗa akan Momee Gombe a yanzu, so zai iya zama mai kila abin da za ta yi wanda bata riga ta yi ba, ko kuma abin da take shirin yi kuma bata yi ba. So Momee Gombe dai ɗaya ce daga cikin fitattun jaruman masana'antar Kannywood da suka yi fice a Najeriya. Da haka za mu ba da tarihinta a duba zuwa inda ta fito, sunanta, me take yi, aikinta da sauran abubuwa. Tarjama na abin da za mu yi shine na farko dai sunanta na gaskiya, sannan kuma haihuwa da kuma asali, sannan za mu faɗi rayuwarta ta farko, sannan za mu faɗi shigarta Kannywood. Za mu yi bayani akan shigarta Kannywood da sana'o'inta da fina-finan da ta fito a ciki da rayuwar aure nata da kuma shahararta, sannan kuma kyaututtukan da ta ci da kuma harkokin kasuwancinta, shafukanta na sada zumunta gaba ɗaya za mu bayyana bayanai a kansu da kuma abubuwan da aka fi sani a kanta da kuma abubuwan ma da ba a san su ba gaba ɗaya. Za mu fara dai da sunanta. Sunanta na gaskiya shine Halima Usman, amma an fi saninta da sunan Momee Gombe. Maganar haihuwarta kuma shine an haife ta a jihar Gombe State. Ita 'yar asalin Gombe ce, kuma daga nan ne aka samu lakabinta na Momee Gombe. Sai magana kuma akan rayuwarta ta farko. Bata fito daga gidan masu wasan kwaikwayo ba. Kafin ta shahara, ta kasance tana gudanar da harkokinta na yau da kullum, sannan daga baya ta shiga masana'antar Kannywood. Sai magana akan shigarta na Kannywood kuma. Ta fara fitowa a fina-finan Hausa a matsayin uwa ko dattijuwa, kuma irin wannan matsayi ya sa aka fara kiranta da suna Momi. Daga baya sunan ya zama alamar da aka fi saninta da ita. Sana'o'inta kuma shine na farko dai jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma mai gabatar da tallace-tallace ce, sannan mai ƙirƙirar abin ciki, ma'ana content creator, sannan kuma tana kasuwanci. Banda kasuwancin da take kuma mai tasiri a kafafen sada zumunta. Fina-finan da ta fito a ciki shine ta fito a fina-finai da dama na Hausa, galibi tana taka rawa a matsayin na ɗaya uwa, na biyu goggo, na uku mai ba da shawara, na huɗu matar aure, na biyar dattijuwa, sannan kuma na shida yarinya budurwa wacce aka santa ake santa. Rayuwar aurenta kuma shine Momee Gombe ta taɓa yin aure kuma tana da 'ya'ya, sai dai tana ƙoƙarin kare sirrin rayuwarta da kuma rayuwar iyalinta. Don haka ba ta yawaita bayyana cikakkun bayananta ba ko kuma bayanansu a ta ɓangaren aure da kuma samun iyali a bainar jama'a. Shahararta kuma shine ta shahara ne saboda iya kwaikwayo, barkwanci, salon magana, hulɗa da masoya a shafukan sada zumunta. Kyaututtukan da ta ci kuma sun haɗa da an taɓa karrama ta a wasu bukukuwa da lambobin yabo na Kannywood a saboda gudunmuwar da take bayarwa a masana'antar fina-finai ta Kannywood ta Hausa. Harkokin kasuwancinta shine baya ga fim, tana tallata kayayyaki da dama kuma tana gudanar da kasuwanci da haɗin gwiwa da kamfanoni. Sai shafukan sada zumuntanta, tana da mabiya masu yawa a Instagram, Facebook, TikTok. A can take wallafa bidiyoyin barkwanci, tallace-tallace, hotuna, bayanai kan ayyukanta. Abubuwan da aka fi sani da su shine ana kiranta Momi saboda yawan fitowa a matsayin uwa a fina-finai. Tana da kyakkyawar alaƙa da yawancin fitattun jaruman Kannywood. Tana taimakawa wajen haɗa kan masana'antar fina-finan Hausa ta hanyar ayyukanta.
Abubuwa da ba a santa da su ba, ba kuma a tabbatar ba, in ma an santa da su ba a tabbatar ba. A kafafen sada zumunta ana yawan yaɗa jita-jita game da shekarunta, dukiyarta ko wasu bayanai na sirri, amma ba a samu sahihin bayanai daga gare ta ba ko wasu majiyoyi masu inganci da suka tabbatar da waɗannan bayanai. Don haka wannan shine cikakken bayani ko kuma tarihin Momee Gombe, inda ta fito, me take yi, me ta fara yi, shigar ta Kannywood, kyaututtukan da ta ci, da kuma sana'o'inta da shafukan sada zumunta da duk wani abu da ya shafe ta. Don haka idan ka ji daɗin wannan shiri, don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun irin wannan tarihi na fina-finan Hausa Kannywood. Wannan Hausa channel ita ce Hausa Blog, wacce take kawo muku abubuwan da suka shafi Hausawa. Sannan idan kana da wani abu da kake buƙatar sani, ka rubuta mana shi a comment section, za mu yi maka bayani a kansa.